Jiya a cikin kisos labarurruka na annabawa da Allah ta'ala ya ba mu a cikin wannan sura domin su kasance haƙurtarwa ga kayan halitta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kasance kuma jan hankali ne da tsoratarwa ga su mutanen Makka da dukkanin kuma wanda yake ya fandare wa tafarkin da Allah ya aiko manzanni zuwa gare shi. A Allah ta'ala a karatunmu na yau Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim, muka tsirtar da annabi Nuhu da ahalinsa daga bakin ciki mai girma abin da a mutanensa suke yi masa. Malamai suke cewa waɗanda aka tsiratar ɗin nan tsakanin annabi Nuhu da iyalansa da wanda suka yi imani da shi mutum 80 ne, tsakanin namiji da mace mutum 80 ne. Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqin, muka sanya zurriyarsa shi annabi Nuhu ta zama humul baqina, su ne wanzanzu, ma'ana su suka wanzu a doron ƙasa. Bayan Allah ya halakar da al'umma da ruwan tufan akan bijirewa annabi Nuhu alaihi salam, to Allah sai ya sanya cewa duk waɗanda suka zo bayansa kuma duk zuriyarsa ne. Gabaki ɗaya mu ɗin nan zuriyar annabi Nuhu ce. Shi sa ake kiransa Adamu na biyu, domin kowa gani a doron ƙasa wato jinin wane ne? Jinin Annabi Adamu. A yanzu kuma dole gani jinin wane ne? Jinin annabi Nuhu ne, jinin Annabi Adamu ne. Domin kamar yadda malamai suke cewa bayan Allah ya halakar da al'umma, to annabi Nuhu alaihi salam bayan an yi ruwan tufan Allah ya ba shi aya guda uku, Samu da Hamu da Yafisu. Wayannan su ne ayansu guda uku, kuma dukkanin al'umma ta tsatsan wayannan guda uku suka fito. Allah ce wa tarakna alaihi fil akhiri, muka kuma bar kyakkyawan yabo, kyakkyawan ambato alaihi ga annabi Nuhu fil akhirina, ga masu zuwa ga yan baya. Duk wanda suka zo bayan annabi Nuhu sun kasance suna yaban annabi Nuhu. Kaga inda rayuwa take juyawa kenan, lamarin Allah mana. Da mutumin da ya kasance a doron ƙasa babu wanda aka tsana kamar sa, amma da Allah ta shi masa kayya, bayan Allah ya karɓi ransa kuma wanda suka zo bayan annabi Nuhu kowa ya ban annabi Nuhu yake yi. Kowa zai kirawo annabi Nuhu da nagarta ake kiran annabi Nuhu. Dukkanin ahalin addinai suna jinjina annabi Nuhu. Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar kyakkyawan yabo, kyakkyawan ambato, jinjinawa ga annabi Nuhu fil akhirina, ga waɗanda za su suka zo baya. Allah ya ce salamun ala nuhin fil alamin, aminci ya tabbata ga annabi Nuhu fil alamin ga talikai. Ma'ana aminci tabbata gare shi, ma'ana Allah ya kuɓutar da shi daga dukkanin abin ki. Aminci ya tabbata gare shi, amincin Allah, gaisuwa ta Ubangiji ta tabbata ga annabi Nuhu, aminci ga bayi su tabbata ga annabi Nuhu ba tare da yankewa ba. Allah ya ce inna kazalika najzil muhsinina, hakika mu kwatankwacin irin wannan haka muke saka wa masu kyautatawa. Ma'ana wannan tagomashi da Allah ya wa annabi Nuhu alaihi salam ba shi kadai Allah ya wa ba, ko duk wanda ya kyautata Allah zai masa. Gwargwadon kyautatawarka gwargwadon yadda Allah zai saka maka. Domin Allah ta'ala shi baya tozarta aikin wanda ya kyautata. In dai kai da kyau to za ka ga da kyau. Sai dai Allah ta'ala hanyoyin da yake sakawa ba su da iyaka. Wani ga inda za a saka masa, wani ga inda za a saka masa, wani ga inda za a saka masa. Kuma Allah gwani mai sanin, mai wanda ya fi sanin ya kamata, yanda ya fi kamata a saka maka nan Allah zai saka maka. Eh, nan Allah zai saka maka. Eh, ba sai kai zabi ba. Allah ya fi ka sanin zabi, ya fi ka sanin abin da bai dace ba. Kai dai abin da ake nema, ana neman nagarta daga wajenka, ana neman mai kyau daga wajenka, ana neman sanin ya kamata gare ka. Shi kuma ka bawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi dai Ubangiji ba kamar dan adam ba ne ba. Dan adam ne ake samun mutunci daga gare shi, makhluki ne ake samun mutunci, amma Allah idan kai aiki Allah baya tozalta sakamakon wanda ya aiki. Shine Allah ce kazalika, ai irin wannan sakamako da muka yi wa annabi Nuhu haka nan ma muke wa dukkanin masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin. Saboda me ya ce innahu? Domin shi annabi Nuhu Min ibadina almu'minina, yana daga bayinmu mu'minai, yana daga cikin bayinmu mu'minai. Duk wanda Allah ya kira shi da sunan mumini, to wannan ya samu babban rabo, domin babban matsayi ne a ce ma wani mumini ne. Yasa idan nassi ya hau kanka kai mumini ne, meye nassi? Shine Alqur'ani ya kira ka da mumini, manzon Allah ya kira ka da mumini, to kai alhamdulillah, rayuwar duniya ta yi kyau. Allah ka sanya ma cikin mumini. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yana daga cikin bayinmu mu'minai. Ma'ana in mun duba wannan za mu ga cewa wannan karramawa da Allah yana nuna mana abin da ya sa ya karrama annabi Nuhu a nan, saboda yana da siffofi guda biyu. Na farko, yana daga cikin masu kyautatawa. Na biyu kuma, yana daga cikin mu'mini. Sannan Allah ce summa aghraqna al-akharin, sannan muka dulmiyar al-akharina da saura, ma'ana sauran halittu, sauran mutane da ba su yi imani da annabi Nuhu ba. Da Allah ya tseratar da annabi Nuhu da iyalansa da wanda suka yi imani, to ragowar Allah sai a garaqana, sai muka dirmiyar da su. Allah ya ba mu labarin yadda ya wannan dirmiyarwa a ayoyi da dama, yadda Allah ya yi aka yi ruwa, sama na ba da ruwa, ƙasa na ba da ruwa. Da wannan ruwa Allah ya halakar da su. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa inna min shi'atihi. To da Allah zai kuma ba yanzu za mu shiga kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a cikin wannan kissa ta Annabi Ibrahim akwai bayanan da aka yi, duk da cewa wannan labarurruka sun zo ba wato a bisa takaitattu, ba a yi dogon bayani ba, amma akwai bayanin da aka yi na tarihin Annabi Ibrahim a wannan da za mu ji a wannan sura, wanda ba a yi a sauran gurare ba, kamar labarin yanka ɗansa Annabi Ismail, wanda a sauran gurare ba a yi bayani ba, amma a wannan sura an yi bayani. To Allah sai ya shimfiɗa wajen kisa Annabi Ibrahim. Shimfiɗan nan shine yadda Allah ya alakanta Annabi Ibrahim da annabi Nuhu. Yace wa inna min shi'atihi, hakika yana daga cikin wato mataimakan annabi Nuhu da Ibrahim, shine Annabi Ibrahim. Allah ya ce min shi'atihi, yana daga cikin mutanensa, ina daga cikin mataimakansa. Ta yaya Annabi Ibrahim ya kasance daga cikin mataimaka ko daga cikin jama'a ta Annabi Ibrahim? Ma'ana yana daga cikin waɗanda suke kan addinin annabi Nuhu. Wa inda yana daga cikin wanda suke kan addinin annabi Nuhu, Annabi Ibrahim. Allah ya kira shi min shi'atihi saboda irin gwagwarmayar da annabi Nuhu ya yi wajen a kaɗaita Allah, haka Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya a kaɗaita Allah. Yadda annabi Nuhu ya yi ƙoƙari kan cewa kada a bauta wani Allah, haka Annabi Ibrahim ya shi ma irin wannan tafarkin ya yi. Wana yana daga cikin shi ma Annabi Ibrahim yana kan tafarkin annabi Nuhu wajen kiran mutane zuwa su kaɗaita Allah shi kaɗai, kar su haɗa Allah da abin halitta. Allah ya ci tare da cewa tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim akwai tazara mai yawa. Malamai sun ce tsakanin su shekara 2640. Tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim shekara 2640 shekaru. Wanda a cikin annabawan da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani akwai manzannin da sai da sun zo bayan annabi Nuhu kuma kafin Annabi Ibrahim, kamar annabi Hud alaihi salam. Annabi Hud ya zo bayan wa? Bayan annabi Nuhu. Amma tsakanin annabi Hud ma da Annabi Ibrahim akwai tazara. Sannan Annabi Salihu ya zo bayan annabi Nuhu, bayan annabi Hud, kafin Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Salihu da Annabi Ibrahim akwai shekaru masu ɗimbin yawa. Amma cewa inna min shi'ati, amma Allah ya alakanta shi saboda mai manhajin guda ɗaya ne, tafarkin ɗaya ne. To kaga ma'ana kenan idan kai ma kana kan tauhidi, kana kan kaɗaita Allah, kana kan abu Allah sau da kafa, to kai ma kana cikin jama'a annabi Nuhu. Domin annabawa ga baki ɗayansu wato tafarkin su kenan. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, yayin da ya zo wa ubangijinsa da zuciya kubutacciya.
Ma'ana ya zo masa salim, zuciya wankakkiya, kubutacciya, tsarkakakkiya, babu shakku, babu shirku, babu wani Allah, mai tsarki. Haka Annabi Ibrahim ya je ubangijinsa. Allah ka ba mu zuciya tsarkakakkiya. Annabi Ibrahim ya zo wa ubangijinsa zuciya tsarkakakkiya. Iz qala li abihi, yayin da ya faɗa ga babansa, wa qaumihi, ya faɗa da mutanensa, ma za ta abuduna, wai me kuke bauta wa ne? Domin ya zo ya samu mutanensa suna bautan gumaka, ya ce ma za ta abudu, wai me kuke bauta wa ne? A ifkan alihatan duna Allah turidun, a ifkan, yanzu dan ƙarya, alihatan duna Allah, wasu iyayen giji ba Allah ba, turiduna, su kuke nufi? Yanzu kuna nufin wasu iyayen giji ba Allah ba, a ifkan, dan tsabagen ƙarya, dan tsabagen ƙarya da ƙirƙirar abin da yake ba haka ba. Al'ifku shine mafi girma daga cikin ƙarya kenan, shine ƙirƙirar abin da babu shi, babu shi, ba maganarsa, a kawo shi, shine al'ifku. Ka san ƙarya tana da suna da yawa, a ce alkazibu ƙarya, iftira ƙarya, kaza ƙarya. To al'ifku an ce shine mafi girma, abin da babu shi, babu alamarsa, babu shi, kawai aka shirya shi. To ashe za a bauta wani Allah da sunan wai wani Allah Allah ne, wani Allah abin bauta ne, wannan ifkan ne, wannan abu ne wanda yake babu shi. Nan sai aka gabatar da mafa'ulin li ajlihi kafin mafa'ulin bihi, domin asalin kalmar turiduna alihatan duna Allahi a ifkan, yanzu kuna nufin wani bauta wa wani Allah ba Allah ba a ifkan, dan tsabagen kirkirar ƙarya. In ko haka ne, to fa ma zannukum bi rabbil alamin, yanzu menene zaton ku ga ubangijin talikai? Ubangijin talikai, ubangijin da ya halicci sama da ƙasa, ya halicci abin da yake cikinta, ya halicce ku, i ba ku komai da komai. Yanzu wanda kuka yi wa haka, menene zaton ku gare shi? Wannan abu ne wanda yake sananne cewa ko mutum ne yanzu aka ce ga wani wanda ya ci masa baiwa, yi masa komai, ya riƙe rayuwarsa, ya taimake shi, ya agaza masa, ya komai nasa, sai ya samu kuma ya ajiye wannan ya riƙe wani. To kaga za a ce da kai, yanzu kai me kake tsammani ga wani ya samu labarin kaza? A cikin ma makhlukai ma, wanda ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya halicci duniya ba, ba shi ya halicci lahira ba, zai iya. To amma idan kai wani ya maka alheri, sai ka butulcewa alherin nan, ka danganta alherin nan ga wanda ba shi ya maka ba, za shi da kai me kake tsammanin wani, me kake tsammani da wani gare ka? Ka san idan kana ƙarƙashin sa, in ma kula ka ma yayi daidai ko? To da ka nuna masa rashin halalci. To shine shi fa ma zannukum bi rabbil alamin. Menene zaton ku ga ubangijin talikai, yanda kuka ɗauko haƙƙinsa kuka ba wa wani? Fa nazara nazratan fi nujum. Annabi Ibrahim sai ya duba zuwa taurari, fa qala inni saqim, sai ce ai zan yi rashin lafiya ko kuma ba ni da lafiya. Malamai sun ta wannan abu da Annabi Ibrahim yayi, Annabi Ibrahim yayi nufin cewa lalle zai ba wa mutanensa wani darasi a aikace, domin tunda sun kasa fahimta a wa'azance, bari a ba su wani darasi a aikace, wanda wannan darasin mai yiwa zai jawo hankalinsu. Shine yadda ya kudiri cewa zai nufin cewa lalle zai nuna musu cewa waɗannan gumaka ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, domin ba sa iya cutar da kansu, ai ba sa iya amfanar da kansu, kuma ba sa iya kare cuta ga kansu. To wanda ko yake da wannan ba zai iya kare abin ki gare shi ba, ta ya zai kare ga wani? To wannan darasi yake so ya nuna musu. Saboda haka sai ya ƙoƙarin cewa idan suna tafiya gurin kamar wani idi haka, wani tararruka da suke yi, to a sanda suka tafi, shi kuma ya nufin cewa a sannan zai samu dama ya nuna musu wannan darasin, shine ya kakkarya waɗannan gumaka. To ya zai yi ba zai bi su wannan tararruka nasu ba?
Sai ya duba zuwa taurari, shi ai ba shi da lafiya. Ma'ana abinda ake nufi, an ce su mutanen Annabi Ibrahim suna da ilimin taurari, suna da cikin abubuwan da suke itikadi da shi ilimin taurari. To zaka sai ya ce bari ya wahimtar da su, ma'ana sai ya kalli taurari, sai shi ai ba da lafiya, zan yi rashin lafiya. Ma'ana wannan dan su bar shi, a bar shi a gida a tafi. To sai shi inni saqim, shi ana ya ba rashin lafiya. Wannan da ya ce inni saqim, zan yi rashin lafiya, wannan ana kiransa tauriya ko kuma ana kiransa al-ma'arif. Shine a tauriya shine kai faɗi magana wadda take da ma'ana guda biyu ko take da harshen damu, yadda shi mai jinka sai ya fahimci wancan, kai kuma sai kai nufin wannan. Shi ake cewa tauriya kenan. Shi kuma wannan malamai sun ce ana amfani da shi idan larurar rayuwa ta faru. Kuma hadisi ya zo inda za a inna fil ma'arif lamanduhatun 'ala al-kadhib. To irin waɗannan abubuwa ana iya yin amfani da su, shine ka wahimtar da mutum saboda wata matsala, shi ya fahimci kaza, kai kuma ka kudirce wani abu ba wannan ba, amma lafazin naka zai iya ɗaukar wancan, zai iya ɗaukar wannan. Ana kiransa tauriya. Ai tauriya ke. To wannan tauriya yayi, ya ce ni ba zan yi rashin lafiya, ma'ana ya san cewa ai shi da mutum mai abin bijiro rashin lafiya ne, ni mai rashin lafiya ne, ma'ana ina iya yin rashin lafiya. Kuma suka ɗauka a'a zai yi rashin lafiya ne, sai ya wahimtar da su da wannan. Kuma da mai irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Shi kan kamar yadda shi Annabi Ibrahim alaihi salam cikin hadisi da ya zo abubuwa guda uku wanda ana cewa a ranar alkiyama da su zai faɗa wa halitta lokacin da aka nemi ya je ya nemi ceto a wajen Rabbul Izzat. Yana cewa ya ce to daga ciki ya ce ga wani inni saqim, kuma ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun, inda ka bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Lokacin da a wannan kissa da za mu ji, lokacin da ya farfasa su din, sai ya bar babban kawai, sai za ta yamar gatari. Suka ce a waye Ibrahim, man fa'ala hadha bi ahlitina ya Ibrahim? Sai ce a ishe ga babban sanan tambaye shi mana. To ga gatari, ga wanda aka yi da gatari, ya aka yi aka sare wani shi ba sare shi ba, ku tambaye shi mana. Darasi ke so ya nuna musu. Sai ce a babban su ne wannan. Kaga ai ƙarshe asma sun gano cewa dai ba yana nufin cewa a'a darasi yake so ya nuna musu. To ina ganin cewa ya ce bar fa'alahu kabiruhum hadha. Da kuma a kissa wanda ta zo annabi ba mu labari sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Ibrahim lokacin da yana tare da matarsa Saratu sun zo wani gari, wani azzalumin sarki da yake ƙwace matan mutane. An ce in ya ganka da mace, in yan uwarka ce sai ya ƙyale ka, amma matarka ce sai a ƙwace maka. Ta shi kuma nasa zalunci. To Annabi Ibrahim sai ce da matarsa, in ya tambaye ki, ki ce ke yan uwata ce. Kaga nan ce me ma'anar wannan? Domin ke yan uwata ce a addini. Domin ukhuwa diniya ita ce mafi girma a dukkanin wani yan uwanci. Ma'ana ke yan uwata ce a addini, shi kuma me zai fahimta? Yan uwata ce a nasaba. Shine ma'ana tauriya kenan. Saboda lokacin da ya zo ya ce ita mai Ibrahim wannan ba, sai ce yan uwata ce. Sarkin duk da aka yi da ya ganta kyakkyawa, ya ce a kai masa ita, a kai masa ita gida. A kai masa ita gida, ya ce ke me ya alaka ki da wancan? Ya ce dan uwana ne. Amma duk da haka sai nufin zai taba ta, sai ya miƙa hannu zai taba ta, hannun nasa sai ya kanke. Sai ce ki roƙo min abin halittar ki, ma'ana ubangijinki, ki saka min da hannuna. Ta roƙi Allah, hannun sai ya sake. Sai ƙara miƙawa, hannun sai ya kage fiye da na baya. Ta ce ki min addu'a, ki roƙa min hannuna ya sake.
Ni ce take a ce shi kai, sai kira mutane ce wannan ba mutum bace ba. Sai ce ku tafi da ita. Sai ce bari ma ne miki ma kyauta ma. Sai ya ɗauko abin nan Hajaru ga cikin kuyangar, sai ba wa ita Saratu. Ita kuma zo kuma ita ba wa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma ya sadaka da ita, ta haifa Annabi Isma'il. Sai kishi ya kama ta. To fa qala inni saqim, sai ce ni zan yi rashin lafiya kuma na rashin lafiya. Fatawallaw anhu, sai suka kauda kai gabarinsa. Mudbirina, suka ba shi suna masu ba da baya, suka ba Annabi Ibrahim a gida, suka tafiya su zuwa sha'aninsu. To Annabi Ibrahim ya samu dama. Faraga ila alihatihim, sai ya sadada, ya sadada, nace faraga mana da sauri, ya sadada ila alihatihim, zuwa ababen bautarsu, gumakansu. Yana zuwa sai ya same su an ajiye musu kowanne ga abinci nan a gabansa iri iri. Abincin ba wuce za su yi ba, wai an sa su da wai su sa musu albarka. Haka ake, mutum sai ya kai abincinsa ya ajiye a gaban gunkin, ya kai wani lokaci da gaba sai ya zo ya ɗauka ya ce ai abinci ne mai albarka, gunkin ya sa masa albarka. Allah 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 ya albarka. To yana zuwa sai ya ga abinci nan barjak, kowa ya kawo abincinsa ya ajiye a gaban gumaka, ina so a sa masa albarka. Annabi Ibrahim ya ce su faqala, sai shi da gumaka, ala ta'kulun? A ba za ku ci ba ne ba? Tafaddal. Eh, ba za ku ci ba. Wani abin da ya musu irin wannan ba za ku ci ba, kamar yana yi musu wato izgili ko? Yana yi musu izgili. Eh, yana nuna cewa ba su da wata daraja. Yanzu kai da aka ce kai ne abin bauta, ka ci mana. Kai yanzu ba za ma ka iya ci ba, kuma kai ne abin bauta. Ala ta'kulun, ba za ku ci ba ne ba, ku ci mana. Yana so da kan cewa wa'annan ba aikin banza ne. Shine ma'anar wani abin da yake. Sai shi malakum la tantiqun, wai me ke gare ku ne ma ana magana ba ku amsawa? Malakum, me yasa la tantiqun, ba ku yin magana? Ai ya sani, ya sani, amma me yake so? Ina so wannan ya zama kan cewa darasi. Kuma wannan abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, wanda bai san abin da yake ba, bai gano hikimar ba, sai ce ya za Annabi Ibrahim zai dinga magana dole ba sa magana. To daga cikin hikimar da ya haka, gashi kuma mun amfani da wannan, Allah ya ba mu labarin haka. Kuma Allah ya ba mu labarin haka. Kuma hakan da ya faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗa, ya zama darasi da dukkanin wanda yake bautawa wanda yake ba shi da iko. Duk wanda yake neman tasiri ga wanda ba shi da iko, to gashi, malakum ala ta'kuluna, ba za ku ci ba, ba za su ci ba. Malakum la tantiqun, me yasa ba ku magana ne? Kaga ba su da tasiri. To da ya haka, Allah sai faraga alaihim darban bil yamin. Faraga alaihim, sai ya afka musu da duka, ya farfasa su. Faraga alaihim, ma'ana sai ya fuskance su da duka, darban bil yamin, duka wanda yake da dama, ko kuma duda wanda yake mai ƙarfi, domin al yamin ana fasa shi da ma'ana ƙarfi kenan, saboda dama tana da ƙarfi, ko kuma ko ka ce ya dinga dukansu da hannunsa na dama, ma'ana ya ɗauki makami ya dinga saransu da hannunsa na dama, ko kuma ya dinga dukansu iyaka ƙarfinsa, ya zage kawai, jiblarsu kawai yake yi. Yau waɗannan ababen bauta sun sha duka bil yamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.